Najeriya yana cewa, ya ku 'yan uwana, kamar yadda nake yi muku jawabi a yau, ina da masaniya kan gwagwarmaya da yawa daga cikin ku ke fuskanta a wannan mawuyacin lokaci. Gwamnatinmu ta san cewa yawancin ku suna fama da tsadar rayuwa da neman aiki mai tsoka. Ina so in tabbatar muku cewa ina jin muryoyinku. A matsayina na shugaban ƙasar ku, ina tabbatar muku cewa mun himmatu wajen samar da mafita mai ɗorewa don rage raɗaɗi da 'yan ƙasar ke ciki. Har yanzu ina roƙonku da ku yi haƙuri yayin da gyare-gyare da muke aiwatarwa ke nuna alamu masu kyau, kuma mun fara ganin hasken haka a ƙarshe. A daidai shekaru 64 da suka gabata, kakanninmu da suka kafa mulkin dimokuraɗiyya sun zaɓi tsarin mulkin dimokuraɗiyya, suka kuma kaddamar da burinsu na samar da babban ƙasa da za ta fitar da sauran ƙasashen Afirka daga kangin talauci, jahilci da rashin ci gaba, wata fitilar fatan alheri ga sauran ƙasashen Afirka da ma duniya baki ɗaya. Fiye da shekaru 60 bayan haka, za mu iya waiwayan baya kuma 'yan Najeriya a duk duniya za su iya ganin yadda muka yi nasara wajen cimma manyan mafarkai da iyayenmu suka kafa. Duniya tana da shaida kuma tana da fa'ida daga ruhin al'ummar Najeriya. Ƙwararrunmu da kasuwancinmu, masana'antarmu a duk sana'o'i, daga fasaha zuwa kimiyya, fasaha zuwa abubuwan more rayuwa, mafarkin da kakanninmu suka yi hasashe har yanzu aiki na ci gaba. Kowace rana muna sanya hannayenmu akan girma. Mun kudurta yin aiki da ya fi dacewa da shi. Duk da yake abin burgewa ne mu mai da hankali kan abin da aka bari da kuma inda muka yi tuntuɓe a matsayinmu na al'umma, ba za mu taɓa mantawa da irin nisa da muka yi wajen kirkiran ƙasar mu tare ba. Tun bayan samun yancin kai, al'ummarmu ta tsira daga rikice-rikice da suka haifar da wargajewar wasu ƙasashe da dama a duniya. Bayan shekaru 6 da samun yancin kai, ƙasarmu ta faɗa cikin rikicin siyasa wadda ya haifar da yaƙin basasa. Tunda muka dawo daga bakin wannan lokaci mafi duhu, mun koyi runguma bambance-bambancenmu da sarrafa bambance-bambancenmu da kyau yayin da muka ci gaba da aiki don samar da cikakkiyar haɗin gwiwa. Duk da ɗumbin ƙalubale da ta addabi ƙasarmu, mun kasance mai ƙarfin haɗin kai mai cin kashin kanta. Ya ku 'yan uwana, bikin murnar zagayowar ranar samun yancin kai ya sake ba mu damar yin tunani kan irin nisa da muka yi wajen tafiya tamu ta gina ƙasa da kuma sabunta alkawarinmu na gina ƙasa mai inganci wadda za ta yi hidima ga al'ummar Najeriya na yanzu da na gaba. Yayin da muke cikin murnar ci gaba da muka samu a matsayinmu na jama'a cikin shekaru 64 da suka gabata, dole ne mu gane wasu damarmaki da kurakurai da muka rasa a baya idan muna so mu zama ɗaya daga cikin manyan al'umma a duniya kamar yadda Allah ya kaddara mu kasance. Ba za mu bari kurakurenmu su bi mu nan gaba ba. Gwamnati na ta karɓi ragamar jagorancin ƙasar nan watanni 16 da suka gabata a wani muhimmin lokaci tattalin arziki na fuskantar mawuyacin hali kuma tsaron jikinmu ya yi rauni sosai. Mun tsinci kanmu a wata maraba mai tada hankali. Dole ne mu zaɓi tsakanin hanyoyi biyu: gyara don ci gaba da wadata ko ci gaba da kasuwancinmu kamar yadda aka saba da rugujewa. Mun yanke shawarar gyara tattalin arzikinmu na siyasa da gine-ginen tsaro. A ɓangaren tsaro, ina farin cikin sanar da ku 'yan uwana cewa gwamnatinmu tana samun nasara a yaƙin da aka yi da ta'addanci, 'yan fashi. Burinmu shine mu kawar da duk wata barazana ta Boko Haram, 'yan fashi da sace-sacen mutane domin neman kuɗin fansa da kuma duk wani nau'i na ta'addanci. A cikin shekara guda, gwamnatinmu ta kawar da kwamandojin Boko Haram, 'yan fashi da sauri fiye da kowace lokaci. Ya zuwa gidaya na ƙarshe, sama da kwamandojin Boko Haram da 'yan ta'adda sojojinmu su yi nasarar kawar da su a yankin arewa maso gabas, arewa maso yamma da wasu sassan ƙasar nan. Mun maido da zaman lafiya a ɗaruruwan al'umman arewa kuma dubban mutanenmu sun dawo gida. Wannan aiki ne da ba a kammala ba, wadda hukumomin tsaronmu suka himmatu wajen kawo ƙarshen sa cikin gaggawa. Da zarar mun dawo da zaman lafiya a yawancin al'ummomi a yankunan arewa da ke fama da rikicin, manomanmu za su iya koma gonakinsu. Muna sa ran ganin tsalle-tsallen a samar da abinci da sauƙi a farashin abinci. Na yi muku alkawari ba za mu yi kasa a gwiwa ba a kan wannan. Gwamnatinmu tana ɗaukar matakin shawo kan bala'o'i da suka faru.